Amurka ta kashe sama da dala tiriliyan 1 tana ƙoƙarin hana ƙasashe mallakar makamin nukiliya, amma duk da haka wannan ƙoƙari har yanzu ba ta iya dakatar da hakan gaba ɗaya ba. A yau duniya tana fuskantar sabon tambaya mai tsanani: me yasa ƙasashe ke ci gaba da neman makamin nukiliya duk da barazana da takunkumi? Amsar tana da sauƙi amma mai nauyi: makamin nukiliya shine makami mafi ƙarfi na kariya a zamanin yau. A tarihin duniya babu makamin da ke canza lissafin yaƙi kamar nukiliya. Da zarar ƙasa ta mallake shi, sai ta zama kusan ba za a iya kai mata hari kai tsaye ba. Wannan dalili ne ya sa babu wani shugaban Amurka da ya taɓa tunanin kai hari kai tsaye ga ƙasar da ke da makamin nukiliya mai cikakken ƙarfin ramuwar gayya. Tsoron sakamakon ramuwar gayya shine ke hana manyan ƙasashe shiga irin wannan rikici. Ɗaya daga cikin misali mafi bayyana shine Koriya ta Arewa. A shekarun 1950 yankin Koriya ya shiga mummunan yaƙi wadda ya lalata birane da dama, musamman Pyongyang. Bayan haka Koriya ta Arewa ta shiga dogon lokaci na warewa, talauci da takunkumi. Amma jagororinta sun yanke shawarar cewa hanya ɗaya tilo ta tsira ita ce mallakar makamin nukiliya. Duk da matsin lamba daga duniya, sun ci gaba da gwaje-gwaje har zuwa a shekarar 2006, lokacin da suka sanar da gwajin nukiliya na farko. Daga baya kuma suka inganta makamai masu linzami da ake zargin za su iya kai hari har nesa sosai. Sakamakon haka, duk da tsauraran kalamai daga Amurka da ƙawayenta, babu wani hari kai tsaye da aka yi musu. Dalili ɗaya ne: tsoron ramuwar gayya. Yanzu kuma ana duba ƙasar Iran. A shekarar 2015, Iran ta rattaba hannu kan yarjejeniyar makamin nukiliya da manyan ƙasashen duniya, inda ta amince da sa ido da taƙaita shirinta na nukiliya. Amma daga baya Amurka ta fice daga yarjejeniyar, sannan aka dawo da tsauraran takunkumi. Haka kuma an samu rahotannin hare-hare da lalata wasu cibiyoyin nukiliya a cikin ƙasar. Wannan ya haifar da sabon ra'ayi a cikin wasu masu tsauraran ra'ayi a Iran cewa yarjejeniyoyi ba sa ba da cikakken kariya. A idon masu nazari, akwai darasi guda uku da ƙasashe ke koyo. Na farko, ƙasar da ba ta da makamin nukiliya tana iya fuskantar matsin lamba cikin sauƙi. Na biyu, ƙasar da ke da shi tana samun kariya daga hari kai tsaye. Na uku, takunkumi da matsin lamba ba koyaushe suke dakatar da shirin nukiliya ba. Wannan dalili ne ya sa wasu ƙasashe ke ci gaba da bincike a ɓoye ko da suna cikin tattaunawa da duniya. Idan wani sabon ƙasa a Gabas ta Tsakiya ya mallaki makamin nukiliya, zai iya canja tsarin iko gaba ɗaya a yankin. Ƙasashe kamar Saudi Arabia, Turkiyya ko wasu maƙwabta na iya fara tunanin nasu shirye-shiryen kariya. Wannan zai iya haifar da sabon gasar makaman nukiliya a yankin, wadda masana ke kira nuclear domino effect. Akwai kuma wani muhimmin batu: mashigar Hormuz. Wannan hanya ce da kashi mai yawa na man fetur na duniya ke bi ta cikinta. Iran na da tasiri a wannan yanki, kuma duk wani rikici a nan zai iya shafar farashin mai da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Wannan yana ƙara nuna muhimmancin lissafin siyasa a duk wani yunƙuri na yaƙi ko tsoma baki. Yanzu tambayar da duniya ke fuskanta ba ta da sauƙi: Shin matsin lamba da takunkumi na iya dakatar da sha'awar mallakar makamin nukiliya, ko kuwa hanya ɗaya da ƙasashe ke gani tana tabbatar da tsira ita ce su bi sahun wadda suka riga suka mallaka? Abin da tarihi ya nuna har yanzu shine makamin nukiliya ba wai makami ba ne kawai, kariya ce ta siyasa. Kuma wannan gaskiyar na ci gaba da canza makomar duniya a hankali. Idan wannan batu ya baka sha'awa, ka yi tunanin: shin duniya tana ƙara zama mai aminci, ko kuwa tana komawa cikin sabon zamani na tsoro?